Wai yanzu mutumi na yacce muke ji ɗin nan, idan muka sace wa mutane kuɗi su ma haka suke ji?
Ai da ka san yadda ake ji, da daga yau ba ƙara ɗaukan mu wani kuɗi ba.
Ikon Allah. Gaskiyar magana in dai haka ake ji to muna taɓa ɓarna. Wallahi tallahi muna taɓa ɓarna mutumina. Amma da hakata ya batun goma ka ƙauye.
Maganar komawa ta ƙauye, da a ce zan koma ƙauye ai da ba za ka same ni ba. Ai ni tun da na ga kuɗin nan suna min wani zuwan sha madarar lilo su zo su koma, na tabbatar da dukkan alamu ina ganin ina da rabuwa kuɗin nan.
To shikenan mutumina, ka dai fasa ko? To Allah ya sa mu same su. Ana samun su ka gane ko in muna da rabo suka samu. A nan mutumina za a gane su wane ne mu, saboda za a yi wani abu da ake cewa percentage.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ha'a. Sanda zuwa fa. Sannu.
Awara nake so ta ₦50.
To gaskiya fa amma zaki dan jira saboda bata karasa ba.
Babu komai, duk yanda kika ce, ni dai dama yunwa kawai nake ji.
Ok, to shikenan ba damuwa. Amma ke ba yar anguwan nan bace ko?
Baƙuwa ce ni. Na ma fito yanzu neman abu ne, kuma yanzu na gama zan koma masaukin da na sauka gurin 'yar uwata.
Haba, shi yasa amma ke yar wani gari ne?
Yar Jigawa.
Ba mamaki, ai shi yasa da ke zo kawai ne kawai kin shiga raina. Ina sarki, ashe garin mu ɗaya.
Jabin kuɗi. Jabin kuɗi.
Ya kusa yi fa, yake haƙuri. Mura kaɗan.
Ba kasuwa.
Ci mu ci da Musa.
Yan uwa, ya muka ji haƙuri na rashin ciniki. Allah ya ba mu sa'a, amma wallahi abin ni yanda ka san amma anya ba wanne mana asiri wani maƙin nan ba harkar sata gaba ɗaya ma yanzu ba ta yiwuwa.
Me abun wani Allah ya ba da sa'a a harkar sata?
Kai da ɓarawo da mai kaya da ɗan sanda, kowa idan ya fito cewa yake Allah ka bani sa'a, mai kaya ya kasa Allah ya bashi sa'a, ɓarawo ya fito Allah ya bashi sa'a ya kwashe, ɗan sanda Allah ya bashi sa'a ya dafe.
Kai ni fa haushinka nake ji fa.
Kai yanzu saboda rashin godiya Allah ka ce wai haushi na kake ji? Yanzu ka dubi irin gatan da ne maka dalilin wannan abun, ka dinga zaga birane kaf garin nan bayan da baka zaga ba, na kai ka gidan Murtala, sai da na kai ka kaje ka hau benen gidan Murtala, na kai ka gidan sarki. Ka taɓa ganin gidan sarki?
Ni fa wallahi kai. Da ka bari na buge shi wallahi.
Da ka fashi na rataye a wuyansa.
Da ka bar su su ɗan rabe gari, na ga akwai iya ne a tsakaninsu.
Ko ana wani maganan kuɗi kuna wani shirme fi sabilillahi.
Ai mutumi na ka in dai baka sa kwalaban nan ba kai, mu ma duk kuɗin nan muke jira. Ko mutumi na in za ka magana jakar kuɗin sa muke ana samun ta mai 70-30 ko 70-20 80-20, ya ɗau 20 ma da 80.
Ni wallahi abin yana bani mamaki. Kuɗin nan ne yake bani mamaki. Ko ina ka je can ana maganan kuɗi, ka je can ana maganan kuɗi fi sabilillahi.
Ban gane ba.
Wani ba kawai ne muka je can muka same shi yana ta bala'i ya zo wai shi kuɗinsa ne jakarsa ce.
Kai wacce jaka, jakar DIY da ake magana?
Kuɗin dai wai daga ƙauyen Jigawa yake.
A'a shi ne wallahi. Ba wani ɗan gajere ba ka baki. Shi ne mana ɗan gajere haka ɗan tartarna haka mai ɗan sa gilashi tabaro.
An na guri kuka ce?
Bakin wani shago.
Dan Allah ku taimaka mun mu je saboda in na gan shi ko zan samu salama.
Tsaya ina da magana.
Kai, ina mutanen da suka zo suna hayaniya a nan?
To lafiya?
Kai ko sai dai mu yi maka rashin mutunci ne.
Me ka zancen rashin mutunci kuma kun tadda ni a gurin sana'ata?
Magana ake waɗansu zo nan suna yaniya 'yan mintuna kaɗan da suka gabata.
Ni gaba ɗaya ban fahimci wannan maganan nan.
Malam kaga. Dan Allah ka gaya mana gaskiya. Mutanen nan da suka zo suke hayaniya muna da masaniya akan jakan nan, shi yasa kaga mun zo. Ka gane ko?
Au, wai su ila da suka yi rigima a gurin nan yanzu? To ai suna gama suna wannan rigiman ashe akwai ma'aikacin ɗan sanda nan kusa. Shi ya zo ya tarkata su ya yi ta tafi da su, zancen ai yayi nisa.
Amma ka karɓi jakar tana hannunka yanzu?
Saboda me zan karɓi jaka? Ni na ruwana da jakarsu.
Akwai damuwa ba, saboda gane ja ya waɗu ja ya ɗauki.
Yanzu me abun yi?
Abun yi shine me yi tunani. Tun kula sun shigo sabga dole sai mun yi lissafi. Kai kuma ladan barinsu da kai suka ware ko?
Kabari aka tafi da hakin mu, kowa ya ɗauki lemo ɗaiɗai.
Saboda ku ka siya mun.
A kai.
Wannan ai rashin mutunci ne saboda wallahi
Wallahi ba za mu biya ba, mu je.
Magana kake?
Allah ya isa tsakanina da ku. Ai dai da kuɗi na na siya ko? Eh, ka ɗauka ka tafi da shi, za ku je ku tadda, za ku ga haɗe da su a gaban ku. 'Yan iska.
Dama jira nake, dama kawai dama in gama in tafi.
Dama kina jiran wani ne?
Eh wallahi masoyina nake jira, amma kuma ya ƙi dawowa. Kin ga ku gwara in samu in je gida in je in ajiye wannan jakar.
To ke baki san inda zaki je ki same shi ba?
A'a, ni zan je in same shi. Na koma gida ya zo ya same ni a gida kawai tunda ya san gidanmu.
To ai in dai abin har yana da muhimmanci ai kin ga zaki je ki same sa ko?
A'a gaskiya kawai zai zo ya same ni a gida.
To idan babu damuwa mu je in ɗan raka ki mana, tunda kin ga mu yan gari ɗaya ne, kin gani yanzu in san inda kike ni ma ki san inda nake ko?
Ai haka ke da kike baƙuwa ina kika sani?
To ai in dai na riga na riƙe inda zan je, to kin ga duk inda na shiga dole zan fita.
Shikenan ba damuwa. Mu je kenan.
To bari in kama miki.
Okay to shikenan.
Jabin kuɗi masu haɗa rigima. Jabin kuɗi masu sanya tsangwamar juna.
Yaran nan ya aka yi ba su zo sun wanke tsakar gidan nan ba kuma haka? Ko ina yi da taka yana abin nan.
San da fitowa. San da fitowa Alhaji.
A'a. Wa nake gani nan kamar Alhaji Haruna?
A Harunan dai.
Taso, salamu alaikum, ba na nan ka taso, taso da Allah.
Ka tsaya ina tsaye kana tsaye.
Batan kai kai ne ko kuma ya aka yi ne na ganka gidana kuma?
Da abubuwan da suka shuɗe suka faru, wallahi Alhaji, ashe asiri aka yi min. Wani ne yake son ya raba ni da kai saboda ya ga ina rufa kai na asiri, ka taimake ni ina tuka motar nan, sai ashe shi gurin ike so, shi ne iso yi min asiri. Na zo sai da aka yi min ruƙiya aka yi addu'a, sai aka gane cewa an min asirin ne ga dangadan na fita da hayyaci na ba hayyaci na nake ba. Ka yi haƙuri Alhaji.
Amma ka san da cewa na yi maka alƙawarin cewa ba za ka dawo nan wurin ba in karɓe ka? Saboda haka kawai abin da na gaya ma tun farko, tun da na nemi a daidaita a wuce wannan wurin kaƙi, ni yanzu abin da nake baka shawara shine ka tashi ka ƙara gaba kafin haɗa ka da mai gadi.
Ka duba Allah.
Za ka tashi ko ba za ka tashi ba?
A zan tashi.
Mara mutunci kawai. Wani irin magana ne ba gaya min ba.
Alhaji ka yi haƙuri.
Ƙara gaba. Mara mutunci.
MD Hikima ne ya ce zan baka haƙuri.
Malama Lulu, daga ina haka?
Wallahi daga gida nake. Wai ina mutumin ne? Na ga tun ranar da muka rabu da shi ban ƙara ganin shi ba, kuma har ta majalisan ku na biya amma ban gan shi ba.
Ai ni na ɗauka bayan ni babu wanda ya san Sadiq baya garin nan. Gaskiya dai kina lura da motsin abokina.
Sosai ma kuwa. Ai duk macen da take so ta ji daɗi a rayuwarta, to ya zama lallai ta samu namiji mai irin halin Sadiq ta baiwa rayuwarta shi. Kaga kamar kai yadda matarka take jin daɗi. Kaga ai irin halin ku ɗaya da Sadiq.
Kin ga kuma a haka Saudat ta yi wasa da damar Sadiq ba?
Wauta ne da ita, in banda abinta ta ya za ta yi wa mutum kamar Sadiq irin wannan? Kuma na tabbata ita ma har yanzu tana nan tana nadama. Wako na ji kana cewa baya nan, ina ya je?
Ai mahaifinsa ne ya gano ɗaukar kuɗin nan yayi ya kai wa Saudi. Da ya matsa masa fito da kuɗin nan shine Saude ta gudu, shi ma sai bayanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mero.
Jabin kuɗi. Jabin kuɗi.
Ya kamata fa mu bi su fa.
Tun da dai kai mahaukaci ne ba sai ka je ka bi su ba, kawai ka bi su, a to bi su kai kadai.
Anya wannan kuwa zai iya?
Wallahi ni kaina ina mamakin malaman shi a cikin group ɗin mugayen nan.
Ai wannan gaba ɗaya na lura yana da tsoro, ya fi kala da irin yan irin masu cutar nan da siyasa da hikimomi, saboda na ga yana da mugun tsoro, zuciyarsa tana da laushi yadda ka san fulawa mai kwabo.
Gaskiya duk abin da za ku faɗa sai dai ku faɗa, amma dai ni dai na san ni ne nake da magana akan gaskiya.
A bi su ko?
A ƙware kuwa.
To tafi ka bi su. Ka san di mu waɗanda suka san mu sun san mu ɓarayi ne, ko kuma kai ma yanzu ɓarayi ne a cikin mu kake. Ɗan sanda ne. Duk wani ƙashi na unguwan nan ya san mu. Kai ka san mu mun sani ba in na mata da miliyan 2 a gan mu mun bi neman miliyan 5 yacce kake haka.
To kai a tunaninka in kuɗin kuma suka je wajen 'yan sandan ta ya za a yi su fito?
Assalamu alaikum. Na gajiya. Lafiya ƙalau wallahi. Eh, gaskiya suyan yamma kawai zan yi, ba zan samu yin na dare ba. Ok, to shikenan, Allah ya kawo ka lafiya.
Lami. Lami.
Jabun kuɗi. Jabun kuɗi.
Ki zo in ji Umma tana miki kiran gaggawa.
Lafiya irin wannan kiran gaggawan haka?
Ko ma menene, idan kin je ciki kyaji.
To Allah ya sa alkhairi.
Ta dai ce ki zo.
Yawwa, yawwa, Lami. Ina jakan nan?
Me ya faru?
Ina da jaka, Lami.
Jaka.
Ina jaka, Lami?
Jabun kuɗi.
Kai?
Jabun kuɗi, jabo.
Bikin 'yan minista ne aka turo mun kuma aka ɗora mun ɗawainiyar dukkanin wata sutura.
Ai ka fa komai a hannuna.
Sau nawa ina baka kuɗi domin ka je ka siyo min kaya na fita kunya, sai ka rinka zuwa ka siyo min kaya da ba su da inganci.
Yanzu dole ne in tsaya tsayin daka. A kasuwa akwai shagunan da na sani da yawa a ciki. Wallahi suna da kaya na gani na faɗa.
Ya za a yi giwa ta sha ruwa cikin ɗan kasko? Ai wadatar da bikin ɗan gidan minista da kayan da suka kamata sai Mudassir and Brothers. Tankame man shagonsu da suka buɗe a nan garin Abuja, nan ne za mu samu dukkanin irin kayayyakin da muke da buƙata, kuma ingancinsu daidai da na ƙasashen Turai. Mu tafi Mudassir and Brothers, a nan ake farawa kuma a nan ake ƙarewa.
Ado sai da wurin ado, ado sai da wurin ado. Mudassir a Abuja yau fa mata a fito ado. Mudassir and Brothers. Gayu ku biɗo ruwa, gayu a biɗo money. Gayu ku biɗo ruwa.
Wai dama kuma nan kuke zuwa kuke ɗibar kaya masu inganci haka?
Ya musu a inda tsaba take ainihin turuwa take jewa. Mu a matsayin mu na mabota ado, ai Mudassir and Brothers wajen zuwa mu.
Nan muke zuwa mu bar kuɗi, mu kwashe kaya. Mudassir and Brothers ya hana mu tsufa, ga mu nan sai sheki muke.
Alhaji Hayo, ai kayan ne kawai, amma jikin ai ya tsufa.
Kai, kar ka tona mana asiri mana.
Ai tun da na ga ku biyun nan, to na tabbatar da na zo ƙarshe inda in nima na saka za a jinjina.
Ina ma abota sanya sutura a garin Abuja, mu nemi kula marhaban da sabon shagon Mudassir and Brothers da ke lamba 136 Aminu Kano Crescent, Wusatu a garin Abuja. Mudassir and Brothers, wuri ɗaya tak da babu abin da babu.
Ya mutumin da yake nan a zaune ya ba da kuɗi a ajiye a nan gurin, muka bi shi a baya ya tafi, kuma a ce wai a dinga zargin shi ya ɗauka.
Da gurin nan ba kuwa.
Kebi.
Musiyaci.
Bai kamata a ce abubuwan da suke faruwa a gidan nan su ci gaba da ɗorewa a haka ba gaskiya.
A shi daman ke baki da kunya da nake zauna ke goya miki baya. A shi daman ke baki da kunya.
Kowa sai kin faɗi ɗaya bayan ɗaya kin nuna kowa. ko Billahi lazi la ilaha illa mu hauki.
Ina zuwa.
Ta dukanki.
Dawo, dawo.
sai kin kasa tashi.
Dawo tsakiya.
Maganar barin yarinyar na cikin gidan nan ne, mun kira ka mun maka magana akan barin ta cikin gidan nan, amma har yanzu ka ki kai magana. Me yake faruwa ne?
What is all these evil, evil things you are saying about Auntie Bilki and me? Why?
Su babansu ma ya mutu su ɗan yi laushi irin na sun ji jikin nan sun yi wani babban rashi, babban bangon gidan ya jirkice ko a jikinsu.
Samarin yanzu akwai fafayen matan yanzu akwai cara. Mu ba a yi mana cara domin aljihun akwai naira.
A matsayina na
Abun fa babu sauƙi. Dalilin da yasa nake zuwa nan. Zaid Baba Shop, a nan nake zuwa nake kalkale fuskata ta yadda masoyana ba za su ga wata alama ta gajiya a fuskata ba.
Da ban kasance jarumi mai shirya fina-finan Hausa ba, to da na zama ƙwararre wajen buga table tennis. Idan kuma kana tunanin akwai cinta, to mu haɗu da kai a Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. A nan za a gane cewa ba rawa da waƙa kawai na iya ba.
A koda yaushe idan na shiga cikin ƙawayena ko kuma cikin taron biki, ƙawayena suna yawan cewa da zai yi da mun yi musanyen ƙafa saboda yanayin tsafta da kulawa da ƙafata take samu.
A ɓangaren aski, gyaran fuska, gyaran ƙafa, wasannin motsa jiki kamar irin su sunuka, table tennis, PlayStation, a Gent Barber Shop da ke Lebanon Club ko kuma reshenmu da ke Tahirus Palace. Mu ne na ɗaya a faɗin jihar Kano. A Gent Barber Shop da ke Lebanon Club, kwastomominmu su ne sarakunanmu.
Wata ƙarin garaɓasar ma, idan ka zo da yaranka, askin su kyauta ne. Kai, gani ya kori ji, sai kun zo za ku tabbatar da haka.
Wato ni ma abocin zaman gida ne. Idan ka ga na fita, aiki ne kai ni. Shi yasa nake jin daɗin services na Gent Barber Shop wanda suke zuwa har gida su yi min aski ko gyaran kafa ko kuma gyaran fuska, wato ni da yarana.
Jabo, jabun kuɗi, oh, jabun kuɗi, jabo, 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 jabo, jabun kuɗi,